Abubuwa guda biyar da za su sanya fuskan mutum ya rinƙa haske kamar wata daren 14 zuwa 15. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan wasiya akan abubuwa biyar wanda za su sanya fuskan mutum ko da yana cikin tsakiyar mutane 1000, to sai an ga hasken fuskan shi, ma'ana sai farin jinin shi, ba wanda za a rinka la'akari da kasancewan shi a guri kaman kai, har in ka kiyaye wa'annan abubuwa guda biyar wanda insha Allah za mu yi bayanin su a yanzu. Abubuwan su ne kamar haka. Na farko, taqwallah, mutum ya samu tsoron Allah a fili da bayyane. A koyaushe ya zama akwai tsoron Allah a ayyukan shi gaba ɗaya, wanda yake yi a cikin mutane da kuma wanda yake yi tsakanin shi da Allah. Sai na biyu, abu na biyu, mutum ya dawwama akan sallar asuba. Mutum ya zama ya kiyaye, ya dawwama akan kiyaye sallah ta asuba, kiyaye sallah ta asuba. Na uku, qiyamul layl, mutum ya zama yana yawan yawaita tsayuwan dare. Mutum ya zama yana yawaita tsayuwan dare, wanda insha Allahu zai sha mamaki mutum yana yin wannan. Sannan na uku, azumi, yawaita yin azumi, saboda yana taimakawa wajen tsoron Allah da kuma kiyaye dokan Allah, azumi. Sannan na biyar shine sadaka, wanda kowanmu mun san tasirin sadaka, wanda sadaka ko da mutum ya riƙi sadaka, a ce a kullum a kuɗinmu na Najeriya mutum zai iya rinƙa ba da ₦5. ₦5 dai kana ganin ta kamar yanzu dai, yanzu ₦5 ma ba abin da zai siya ma wanda zai ma wani amfani, in ba wai yara ne za su sai minti da ita ba. To ko da ₦5 ka ɗauka ma kanka, in dai ka ga mai neman sadaka za ka ba shi, kar ka raina wannan ₦5 ɗin. Wato sadaka akan haka, yawaita sadaka jalabi ne mai ƙarfi mai zaman kanshi shi ma. Sannan ka rinƙa yawan zama da salihan bayi, kuma ka guje akasin haka, wanda insha Allahu wannan abubuwa biyar mutum ya kiyaye su, to fa zai sha mamaki yadda zai ga mutane suna ɗaukaka shi, suna girmama shi. Sannan duk inda ya fuskanta zai sha mamaki ma damar ya riƙe wannan sharaɗai guda biyar daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.